Ɗansa ya ce balagani anna Luqman al-Hakim qala li ibnihi ya bunayya jalis al-ulama'a wa zahimhum bi rukbatayka fa inna Allah ta'ala yuhyi al-quluba bi nuri al-hikma kama yuhyi Allahu al-arda al-maytata biwabil as-sama'. Yace labari ya riske ni, Luqman al-Hakim yana cewa ɗansa ya bunayya, ya ce ya kai ɗana, jalis al-ulama'a, ka zauna da malamai, duk inda malami yake ka zauna tare da shi. Sai yake ce jalisul ulama'a, ya ce ka zauna da malamai, wa zahimhum bi rukbatayka, ya ce ka matse su da guyokinka, fa inna Allah ta'ala, haqiqa Allah madaukakin sarki, yuhyi alquluba bi nuril hikma, na rayar da zukata ne da haske na hikima, kama yuhyi Allahu al-ardal maytata biwabilis samaa, kamar yadda Allah ke rayar da mucacciyar ƙasa da ruwa mai tsananin sauka daga sama. Ƙasar da ta mutu ta ƙeƙashe ta tsage, Allah na saukar da ruwa sai kaga ta canza ta zama kore shar. To ba abun da ke rayar da zukata kaman karatun Qur'ani da wuraren da ake karantar da shi. Yasa Imamu Shatibi, Allah ya masa rahama, yake faɗa a cikin littafinsa Hirzul Ma'ani akan Qur'ani, ya ce wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Qur'ani shine mafi alkhairin abokin zaman da ba kosawa da labarinsa. Yawan nana tashi na ƙara ado, bi ma'ana mutumin da ya lazamci karanta Qur'ani to zai samu ado na da'a wa Allah. Wanda ya zauna da masu karanta Qur'ani da ya samu tagomashi da albarka na zamantakewa da su. Wani magabaci yana cewa dukkan mutumin da ya zama mutumin kirki to ta hanyar ɗayan ukun nan ne. Na farko, karanta Qur'ani da aiki da shi. Na biyu, zama da mutanen kirki da kwaikwayon halayyarsu.